Wannan taron wato yana da muhimmanci sosai, inda ƙasashen musulmai suka haɗu a babban birnin Saudiya, wato a Riyadh, suka tattauna muhimman abubuwa da yawa. Cikin muhimman abubuwan da suka tattauna har da wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Falastinawa. To yanzu matakan da suka ɗauka, ina gani matakai ne waɗanda dama duniya take buƙata duniya ta ɗauka. Wannan faɗan za ta ji ta shafi duniya gabaki ɗaya. In fact, wannan faɗa za ta iya zama wato third world war, wato yaƙin duniya ta uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin rahoto na musamman. Yau 12 ga watan Nuwamba shekara na 2024. Ni Abdulhakim Jafar kamar dai kullum zan jagoranci shirin. Cikin rahoton namu na musamman za ku ji cewa taro na musamman na shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmai ya jaddada adawarsa ga yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a zirin Gaza, da kuma mamayen da take yi a Lebanon da sunan yaƙi da Hezbollah. Shugabannin ƙasashen da suka halarci taron da aka kammala ranar Litinin bisa jagorancin Saudiyya a birnin Riyadh sun zartar da wasu ƙudurori da dama da suke neman duniya ta ɗauka da nufin kawo ƙarshen mamayen da hare-haren da Isra'ila ke yi kan Falasɗinawa da sauran ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya. Taron ya jaddada ƙudurinsa na ganin an samar da ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta. Domin mana fashin baki game da sharshi akan wannan lamari, mun tattauna da Comrade Abubakar Bello, wanda mai sharshi ne game da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Ga kuma yadda tattaunawan tamu ta kasance kamar haka.
To alhamdulillahi, wato ina ganin wannan taro taro ne wanda ba a taɓa yin taro da ya ɗauki hankalin duniya kamar irin wannan taro ba. Haka ma matakan da suka ɗauka wato matakai ne waɗanda suke da muhimmanci. Ganin cewa irin wahalallu da tashin hankali da kuma cin zarafin ƙananan yara da ƙasar Isra'ila take yi a cikin wato Gaza, wato ƙasar Falastinu. In za ka gani akwai hare-hare mafi muni wanda aka kai a ƙasar wato Falastin, an kashe ƙananan yara da tsoffi da mata, har cikin asibitoci an kai hare-hare an kashe mutane. Zaka ga yara ƙanƙanana cikin jina-jina wanda duniya duka sun gani, kuma duniya duka sun yi shiru. Musamman su ƙasashen Larabawa waɗanda ake gani su ne ƙasashen musulmai a duniya, ya kamata su nuna tausayi, su nuna kishi, kuma su nuna su gaya wa Isra'ila ta daina wannan zalunci da take yi, amma haka sun yi shiru, ba su yi magana ba. Ita Amerika wanda ta zama ita ce uwa a duniya, ita kuma ta nuna goyon bayanta akan Isra'ila akan hare-haren na cin mutunci da cin zarafi da suke yi ma ƙasar Falastinu. To wannan taron wato yana da muhimmanci sosai, inda ƙasashen musulmai suka haɗu a babban birnin Saudiya, wato a Riyadh, suka tattauna muhimman abubuwa da yawa. Cikin muhimman abubuwan da suka tattauna har da wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Falastinawa. To yanzu matakan da suka ɗauka, ina gani matakai ne waɗanda dama duniya take buƙata duniya ta ɗauka. To wasu ne matakan da suka ɗauka yanzu, kuma matakai ne waɗanda suke da muhimmanci. Na ɗaya, idan aka bar Isra'ila ta ci gaba da gallazawa Falastinu, wannan faɗan za ta ji ta shafi duniya gabaki ɗaya. In fact, wannan faɗa za ta iya zama wato third world war, wato yaƙin duniya ta uku, saboda ƙasashen duniya da yawa sun shigar da bakinsu a wannan faɗa. Kuma faɗa tsakanin Isra'ila da Falastinawa faɗa ne wanda take da tarihi, ya jima. Ya zuwa yanzu ya kamata ashe Majalisar Ɗinkin Duniya da ita Amerika da sauran ƙasashe ya kamata a zauna a nemi yadda za a yi a dakatar da wannan faɗa. Saboda wannan faɗa ba ta da abun nan, ya zan faɗa ma, wannan faɗan ba ta da amfani. Wato tana gallazawa Falastinu ne, kuma hakan ɗin bai yi ba. To yanzu da yake ƙasashe irin su Lebanon, irin su Iran da sauransu sun shigar da baki kuma sun nuna za su ci gaba da bawa Falastinu goyon baya domin a dinga kai hare-hare ma a ƙasar Isra'ila, saboda a duniya duka sun yi musu magana sun ƙi. So ina gani wannan matakan da suka ɗauka matakai ne wanda dama can ba yanzu ya kamata a ɗauke su ba, da tun can ya kamata a ɗauke su. Kuma ina gani matakan ɗin idan aka yi aiki a kansu, Aka ci gaba da haka, to ina gani faɗan ɗin zai kawo ƙarshe kuma za a zauna lafiya.
To, mun gode sosai, Malam Abubakar Bello, da gudunmawanka, a huta lafiya.
To madalla, na gode sosai ni, a huta lafiya.
To madalla, duka-duka nan muka kawo ƙarshen rahoton namu na wannan karan. A madadin 'yan uwa da abokanan aiki da suka taimaka wannan rahoto ya zo muku kai tsaye, ni Abdullahi Kim Jafar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network.